Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Yau 9 ga watan Janairun shekarar 2022. Ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. A jiya Asabar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta gudanar da tattaunawa a ƙasar Sudan da nufin ceto rigingimun dimokuraɗiyya a cikin wani mawuyacin hali da ya biyo bayan juyin mulkin watan Oktoba da Firaministan ƙasar ya yi murabus a makon jiya. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Volker Perthes, ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa tsarin siyasar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar zai nemi hanyar da ta ɗore wajen tabbatar da dimokuraɗiyya da zaman lafiya a ƙasar. Ba a bayyana kai tsaye lokacin da za a fara tattaunawar ba. Perthes ya ce za a gayyaci manyan masu ruwa da tsaki a Sudan da suka haɗa da sojoji da ƙungiyoyin 'yan tawaye da jam'iyyun siyasa da masu zanga-zanga don shiga cikin wannan tsari da kuma ƙungiyoyin fararen hula da na mata. Kawo yanzu dai babu wani ƙarin haske daga rundunar sojin ƙasar kan yunkurin na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wasu ƙarin dakarun ƙasar Rasha sun isa filin tashi da saukar jiragen sama na Almaty na ƙasar Kazakhstan a jiya Asabar, a cewar wani faifan bidiyo da ma'aikatar tsaron ƙasar ta Rasha ta fitar bisa ga umarnin shugaban ƙasar Kassym-Jomart Tokayev a ranar Juma'a, da ya umarci jami'an tsaro da su bindige masu zanga-zanga a yankin na tsakiyar Asiya. 'Yan ta'adda na ci gaba da lalata dukiyoyin gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu tare da yin amfani da makamai kan fararen hula, in ji shugaban yayin da yake ba da wannan umarni a wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin na ƙasar. Ya ci gaba da cewa, na ba da umarni ga jami'an tsaro su harbe su har lahira ba tare da gargaɗi ba. A cikin mako guda da aka kwashe ana tashe-tashen hankali, jami'an tsaron ƙasar Kazakhstan sun kashe masu zanga-zanga 26 tare da kame sama da 4,400, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta sanar a jiya Asabar. Jami'an tsaro 18 kuma sun mutu. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani hari ta sama a yankin Tigray na ƙasar Habasha ya kashe mutane 56 tare da raunata 30, ciki har da yara, a wani sansanin 'yan gudun hijira, kamar yadda wasu ma'aikatan agaji biyu suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters a jiya Asabar, kamar yadda hukumomin yankin da shaidan gani da ido suka bayyana. Mai magana da yawun rundunar, Kanar Getnet Adane, da mai magana da yawun gwamnatin Legesse Tulu ba su amsa buƙatar jin ta bakinsu ba. A baya dai gwamnatin ƙasar ta musanta harin da aka kai wa fararen hula a rikicin da aka kwashe watanni 14 ana yi da dakarun 'yan tawaye na Tigray. Hari da aka kai garin Dedebit da ke arewa maso yammacin yankin kusa da kan iyaka da Eritrea ya faru ne a daren ranar Juma'a, in ji ma'aikatan agajin da suka nemi a sake sunansu saboda ba ba su izinin yin magana da manema labarai ba. Da safe Juma'a ne dai gwamnatin ƙasar ta saki wasu jagororin 'yan adawa daga gidan yari, ta kuma ce za ta fara tattaunawa da 'yan adawar siyasa domin samar da sulhu. Daga ƙarshe, a jiya Asabar masu zanga-zanga sun fito kan tituna a wasu biranen Jamus. Suna neman a dakatar takunkumi kan waɗanda ba a yi musu allurar rigakafin cutar coronavirus ba. Babban zanga-zanga ta faru ne a Dusseldorf da Frankfurt da Magdeburg, yayin da aka yi tafiya a wasu biranen Jamus da yawa kan matakan da aka sanya don yaƙar sabon nau'in Omicron na cutar coronavirus. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya sanar ranar Juma'a cewa za a buƙaci tabbacin rigakafi ko sakamakon gwajin coronavirus ga duk mai son ya shiga mashaya ko gidajen abinci a faɗin ƙasar. An buƙaci tabbacin rigakafin coronavirus don shiga wuraren taruwar jama'a na tsawon makonni da yawa. Scholz ya sanar da yanke shawarar ga manema labarai a Berlin, biyu bayan wata ganawa da aka yi kan dabarun shawo kan yaduwar coronavirus da gwamnonin yankuna 16 na Jamus.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. A yau ni Zainab Babaji zan gabatar da shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. A yau shirin ya leƙa kasuwar katako ne a nan cikin birnin Jos. Kasuwar ta katako, wanda ake zaton ta samu fiye da shekaru 40 tana ci, tana da sassa daban-daban da ake sai da kayayyakin sawa da na abinci da kayan gini da na kayan kicin da dai sauransu. A nan dai ina kasuwan katako ne, kuma ina tare da wani wanda yake sai da kayayyakin wato su labulen ɗaki da sauransu. Ya sunanka?
Sunana Sagir Abdullahi.
To Sagiru, me kake saidawa a nan kasuwan katako?
Zanin gado da labule da bargo da tawul da rigan katifa da bed cover.
Kai za a ce ka yi shekara nawa kana wannan kasuwanci?
Akalla zan yi kai shekara 20 na wannan sana'a.
A nan kasuwan katako?
Nan kasuwan katako.
To amma me ya baka sha'awan wato sai da irin wayannan kayayyaki na musamman na gyaran gida?
Abin da ya bani sha'awa domin sana'a ce mai kyau wacce gaskiya tsakanin da Allah wannan sana'a ce akwai alkhairi a cikinta.
To amma su waye da waye kwastomominka kamar masu zuwa su saya kenan?
Akwai mutane ne barkatai ga sanan, akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Yarabawa.
To anan na ga wato labulen window kenan ko kuma taga da su kofofi, ga sunan kuma kala-kala, kuɗin su daban-daban kenan?
Kuɗin su daban-daban ne.
To akwai su tawul tawul ma da ake amfani da shi wato wajen rufe jiki ko kuma na wanka da sauransu.
Akwai tawul tawul na rufe jiki, gashi nan tawula su ma.
To anan dai kuma ina tare da wani matashi wanda yake sai da wanduna a nan kasuwan katako. Sunanka?
Sunana Ibrahim Isa.
Malam Ibrahim, me kake saidawa?
Ina sayar da jeans da shirt da takalma ma da haka. Iya na maza nake sayarwa. Abin da ya bani sha'awa in sayar da kayan, lokacin ina makaranta ina dan shigowa siyan kaya ɗaya biyu, sai nake ganin samari matasa kamar ni suna yin harkan, to abin sai yana ɗaukan hankali na. To a cikin haka wani bin na zo na siya abu ɗaya biyu, in na fita a anguwa abokanai na wasu su riƙa tambaya na ina na siya, wani bin ma su siya su bari ba. To abin da ya bani sha'awa kenan kuma ya burge ni har Allah ya taimake ni yanzu ina cikin harkar.
To amma daga ina kuke samun wayannan kaya kuke saye?
Eh, wayannan kaya muna samun shi daga ƙasashe kamar Ingila, Korea, America.
To ana batun cutar nan ta corona virus, yanzu ya kuke samun ana shigo muku da waɗannan kayan?
Eh, gaskiya samun kayan yakan ɗan yi wuya yanzu, amma batun corona bai taba mana kayan mu ba. Amma kayan dai da yake abubuwa ne international sana'a ne, to abin da ya ɗan zama yana ɗan wuyan samu dai, ba kamar shekarun baya ba dai.
To ya farashi fa?
Eh, farashi gaskiya yanzu ya ɗan haura kaɗan. Abin da ya sa ya haura saboda yanayin kuɗin mota da kuɗin jirgi da yake kawo mana shi Najeriya da kuma kuɗin mota da yake ɗauko mana shi ya kawo mana shi Jos. To abin da ya sa farashi ya ɗan canja kenan, sai kuma wani lokaci dala in ya hau kayan namu yakan hau.
To har ila yau dai ina kasuwan katako a nan cikin birnin Jos. Malam, me sunanka?
Sunana Alhaji Isiyaka, ina sai da kaya ne a nan kasuwar katako.
Kaya wani iri?
Kaya na sawa.
Na mata?
Na mata da na maza da na yara. Akwai riguna na mata kamar skirt da riguna da ɗan dogayen riguna na mata da kuma kayan sanyi zuwa su socks da huluna da sauransu duk akwai.
To kayi maganan kayan sanyi, kuma a nan Jos gari ne na sanyi, ana samun kasuwa sosai kuwa?
Eh, ana samu, more especially idan lokacin sanyin yayi. Zaki ga mutane saboda yanayin weather, wani ma bako ne a garin dole zai nema abin da zai sa, wani ma yana garin saboda yanayin sanin garin sai ya nema ya dan kara da wanda yake da su, duk ana yi.
Amma ina kuke samun waɗannan kayayyaki?
To kayayyakin dai akan samo su ne daga wurare daban-daban. Eh, amma dai kaya ne da suke fitowa daga kamar wasu ƙasashe, amma ban tabbatar daga inda ake kawo su ba, amma dai ana samun sa haka a wurare daban-daban.
Yaya farashin wannan kaya?
Eh, farashin daidai gwargwado yanayin da kaga abubuwa ya tashi ko ina. Duk wani lokaci za ki ga rigar da ka siya ₦100 ko 200 ko 500, idan aka samu lokaci sai a ɗan ƙara mata saboda yanayin ƙasar ne gaba ɗaya, ba wai nan bane kai.
To da yake na fahimci cewa wato yawancin wayannan kaya daga ƙasashen waje dai ake shigo da su, kuma a cikin 'yan kwanakin na an samu wani ɗan tsaiko saboda wannan cuta ta coronavirus. Kana ga kamar wannan ya shafi kasuwancin ku?
Eh to, Ba za a ce ba, amma dai ba wai lalle ne ya shafi kasuwa, saboda kin gane lokacin da su masana suka zo sai suka ce mu nemo wayannan abubuwa da ake kare kai da su, irin su wannan takunkumi da wannan bokiti na wanke hannu, kuma idan mutane suka zo su tsaya daga gefe kan zo kusa da juna a ci gaba da yi. Amma dai yanayin kasuwancin ya shafi kusan ko ina ne kan a ƙasar nan.
A wannan ɓangaren kasuwar katako kuwa ina sashen inda ake sai da hatsi ne, na kuma tattauna da shugaban kasuwar.
To, salamu alaikum. Sunana Alhaji Awali Isa Hassan, ciyaman na masu sai da hatsi kasuwar Laron Jos.
Da me da me kuke saidawa nan?
To, duk abin da ya shafi dai kayan abinci na buhu ba abin da ba ma sayarwa, abin da ya shafi shinkafa, masara, gero, dawa, dauro, gyada da shauran dukkan kayayyakin amfanin gona muna sayar da su a nan kasuwar.
To a ganin yadda kwanakin na samu bullar cutar nan ta corona wanda ta shafi kusan kowane irin kasuwanci, yaya sha'anin kasuwancin ku yake a yanzu haka?
Kasuwanci alhamdulillah.
Batun shinkafa fa, yaya farashinta?
To, ita kamar yadda ne muke bayani da farko, ita ta rage kamar kashi 30 akan watan 8 da ya wuce.
Sunana Mary Shoji.
To Mary, me kike saidawa nan?
Muna sai da hatsi kamar masara, shinkafa, dawa, acca, gero, tamba da sauransu.
A mudu mudu kenan kuke saidawa ko?
Ko a buhu ma muna sayarwa, ko a mudu muna aunawa.
Ana samun riba wannan kasuwanci na kuwa?
To ba laifi, an gode Allah, ko da yake yanzu kuma yayi tsada. To riban bai zai zama da yawa ba, amma dai ana godiya ga Allah.
To wani lokaci akan ce ku ne kuke ƙara kuɗin kayan.
A ina, ba ma karin kuɗin kayan, inda muka siya sai mu ɗan ɗaura wani abu a kai kawai.
Amma abin da kuke ɗorawan baya yin yawa.
Daidai muke kara inda kowa zai iya saya.
Kina samun ciniki kuwa?
To ba laifi, ba kaman kwanaki da za su sayar da yawa ana ta dafawa da yawa, yanzu kowa ya rage dahuwan shi. To sayan ma ya ɗan ragu yanzu haka.
To anan ina ainihin sashen da ake sai da abin da suka shafi nau'in katako da kayan gini dai gaba ɗaya.
Sunana Adamu Abubakar, katakon ke sayarwa.
Wani irin nau'i na katako kake saidawa?
Wanda dai ake buƙata.
Naga irin nau'in katakon daban-daban ne, akwai mai faɗi, akwai wanda mai ɗan girma, yaya sunayensu?
Masu faɗin nan shine muke ce da shi plank. Su shauran kuma su ne wanda ake yankawa masu jinka 2x4, 2x3, 2x2.
Amma katakan ma suna da bambanci ne ko dai duka katako katako ne?
Eh, katako ka akwai bambanci. Akwai farin katako, akwai mosoniya, akwai maraci, akwai marke da gas nan. Sai dai wanda kafinta ya kawo muka sai ka yanka mishi. To kowa inda yake tafiya suna daban-daban, haka kuɗi yake tafiya.
'Yan kasuwan ta katako dai sun koka ne kan rashin hanya mai kyau a cikin kasuwar. Jama'a masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan mako. Ni Zainab Babaji na jagoranci wannan shiri, sai kuma wani karon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Reverend Dr. Sunday Ibrahim, ne magatakarda na kan arewacin Najeriya. Zan so mai nasiha a wannan Lahadin akan maganar da ke cewa kudiri ko kuma niyya. Karatunmu yana samuwa daga cikin littafin Daniel Sura 1 aya 8, wanda ke cewa Daniel ya yi kudiri a cikin zuciyarsa. Zan tsaya a gurin. Jajibirin shigan shekaran 2021, na san mutane da yawa sun yi niyya, sun yi kudiri, sun yi addu'o'i, sun rubuta abubuwa da yawa da ba za su yi ba, amma kash, kamar ma aka yi watanni 2 ko 3 ba su iya sun aje wannan niyan da suka yi ba. Gashi kuma wannan shekaran ta gama, yau watan 1 na 2022. Na san jajibirin shigan wannan shekarar, wato ranar Juma'a wanda ya shigar da mu zuwa ranar sati wanda ya shigar da mu sabuwar wannan shekarar, wasu mu mun yi niyya, mun yi kudiri da cewa ababa kaza ba za mu yi su ba. Amma kash, kamun ma a kai watanni kaza za mu karye wayannan kudurorin da muka yi. Don haka yan wana, ina kira mu da cewa duk niyya ko kuma kudirin da muka yi, Allah ne mai cikawa, ruwansa ne wanda zai taimaka mana ya tokara zukatar mu domin mu cika su. Ina addu'a wannan shekara da duniyar da muka yi da kudirin da muka yi, bari Allah ya taimaka mana, bari Allah ya ba mu iko yadda za mu cika sa wayannan niyoyin ko kuma kudurorin da muka yi daga cikin birnin zuciyarmu. Amma ba za mu iya wannan ba sai mun roƙi Ubangiji wanda ya halicce mu, wanda ya san zakatar mu, wanda shine zai iya taimaka mana ta wurin Ruhu mai tsarkinsa domin mu ci burin wannan abin da ko kuma niyan da muka yi daga cikin birnin zuciyarmu. Addu'a na shine Allah ya taimaka mana. Ubangiji, mun gode maka saboda maganarka, bari maganarka ya samu gun zama cikin zuciyarmu. Cikin sunan Yesu Almasihu mai ceto.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Ya Ubangiji sarkin baiwa. Ya Ubangiji sarkin baiwa, roƙon da ni nake kullum sahe ka ba mu lahiya sarki Allah. Amin, amin, summa amin ya Allah. Amin, amin, summa amin ya Allah. Ku buɗe kunnuwan ku ku jama'a ga wata sanarwa. Ku buɗe kunnuwan ku ku jama'a ga wata sanarwa. Mutanen karkara da birni wannan ku ne ya shafa.
Lafiya uwar jiki. Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A yau a cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki za mu yi magana ne akan fitsarin kwance, wato bedwetting a turanci. Abin da ake nufi da fitsarin kwance wata larura ce wadda mai yinta yake yi idan yana bacci ba tare da saninsa ba. Wani zubin yakan yi mafarki yana yin sa ne a inda ya dace, wani lokacin kuma yakan tashi ya gan shi ne har yayi fitsarin, wanda mai fama da wannan larura ake kiransa da amalala a ƙasar Hausa. Tare da ni a cikin shirin akwai ƙwararren likitan yara Dr. Lawal Musa Tahir da ke aiki da shahararren asibitin Nizamiye na ƙasar Turkiya da ke Abuja. Likita, barkanmu da wannan lokaci.
Masu sauraron, barka da wannan lokaci.
Masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani akan fitsarin kwance.
Fitsarin kwance a likitance ana kasa shi kashi biyu. Ya kamata yaro idan ya kai shekara 5 a ce ya daina fitsarin kwance. To idan ya kasance tun da aka haife shi har ya haura shekara 5 ɗin nan yana fitsarin kwance, a likitance ana ce masa primary bedwetting enuresis. Idan ya kasance kuma bayan shekara 5 ɗin nan ya daina fitsarin kwance har kusan wata 6 bayan shekara 5, misali ya kai har shekara 6 baya fitsarin kwance, sai daga baya kuma sai ya dawo yana fitsarin kwance, ana kiran wannan kuma secondary enuresis. Shine kashi na biyu. A taƙaice kenan abin da fitsarin kwancen ke nufi.
To likita, me ke kawo wannan larura?
Akwai dalilai da dama da yasa yaro zai iya samun fitsarin kwance. Akwai matsalolin da suka shafi ƙwaƙwalwa, akwai wanda suka shafi mafitsaranta, misali tun daga kenan koda zuwa hanyar da fitsarin ke biyowa ya zo cikin mara, wannan bladder kenan, balan-balan da ke tara fitsari, da kuma hanyar da yake fita. Sannan akwai waɗansu cututtuka wanda su kuma ba su da alaka da wannan, amma suna iya kawo fitsarin kwance. Misali na kwakwalwan nan, saboda ƙwaƙwalwa ita ce kusan injin da ke sarrafa komai. Ita take kawo bladder control ɗin kenan, wato yadda za ta ba da misali ta turo saƙo yadda bladder ɗin za ta iya aje fitsarin nan ba tare da ta zubar da shi ba. To idan aka samu wasu 'yan cututtuka da suka shafi kwakwalwan nan ko laka, inda hanyar da ya kamata ta yi control ɗin bladder ɗin aka samu matsala, tana iya kawo yaro ya rinka fitsarin kwance. Idan aka samu matsala da yadda ko shi koda ta ginu, ko hanyar da wannan bututun da ya haɗa koda da ita balan-balan ɗin da ke tara fitsarin, ko kuma ita kanta balan-balan ɗin da ke tara fitsarin, ko kuma ƙofar fitar fitsarin ya kasance abin da ake cewa sphincter suna da matsaloli, yaro zai iya samun fitsarin kwance. Idan aka samu ƙwayoyin cuta suka shiga mafitsara, abin da ake magana kenan urinary tract infection, wato ƙwayoyin cuta su shiga mafitsara, saboda mafitsara ba ƙwayoyin cuta a cikinta idan komai lafiya. To in suka shiga cikin nan wurin za su iya kawo yaro ya samu fitsarin kwance. Wanda suke da cututtuka da suka shafi misali irin su diabetes, saboda shuga yana kawo fitsari ya taru da yawa, suna iya samun fitsarin kwance. Akwai wata irin diabetes kuma wanda ba shiga ne yawa ba, wanda ake cewa a turance diabetes insipidus, wato shi ma ruwa ne yawanci yake taruwa, yaro ke fitsari fiye da kima, yana iya kawo fitsarin kwance. Akwai da yawa daga cikin yara da suke da fitsarin kwance babu wani dalili.
Da yasa suke samun fitsarin kwance. Duk bincike ya nuna komai lafiya lau, amma suna samun fitsarin kwance. Akwai abin da ake maganar abin da yanayin tunanin ɗan adam, abin da psychology kenan, kamar yaran da suka shiga cikin wani mummunan hali ko wurin da ake yaƙi, ko suka ga wani abu na tashin hankali ko wani abu na gallazawa da ke samun su, yana iya sa yaron da da baya fitsarin kwance ya samu ya zo kuma yanzu yana fitsarin kwance. Hatta misali a makaranta, ya zama yaro akwai wani abu da yake tsoro ko ake cutar da shi, yana iya sawa yaron da da baya fitsarin kwance ya dawo yana yin fitsarin kwance. Saboda haka akwai dalilai da dama da za a iya samun yaro ya zama yana da fitsarin kwance. Sannan kuma akwai da dama daga cikin waɗanda suke da fitsarin kwance ba su da wata matsala ta cuta.
Kamar daga wani shekara ne ma fitsarin kwance yake zama matsala?
A yawanci ya kamata idan yaro ya shekara 5 a ce ya daina fitsarin kwance. Saboda haka idan ya haura shekara 5 yana fitsarin kwancen nan, to gaskiya da akwai matsala da ya kamata a bincika. In kuma ba a samu komai ba, to sai a duba yanayin zamantakewa. Wani lokacin watakila akwai wani abu da ke damun yaron, ya kamata dan bincika a lallaba, watakila za a iya gano dalilai.
To kamar wasu irin illoli fitsarin kwance ke iya haifarwa?
Babbar illa shine ga tunanin yaron. Yara 'yan uwan shi za su rinka mai dariya, za a hantare shi, to kuma wannan gaskiya yana cutar da su, yakan iya cutar da su ba wai kawai a lokacin da suke yarinta ba ne, yana iya cutar da su har girman su. A al'adarmu idan yaro ya yi har zaka ga hawaka ake masa, ko kuma su kansu iyayen yaron sai ya kasance suna muzanta shi, suna tozarta shi. To idan fa aka yi wannan, maimakon ya samu sauƙi, abin zai ta'azzara ne. Yaron nan fa ba da niyya yake yi ba, shi ma yana fatan a ce da ba zai yi ba. To amma sai ya zama hakan ta faru. Akwai wani yanayi kuma yanzu misali, idan lokacin sanyi ne misali, ba a yin zufa sosai, saboda haka yawan fitsari yana karuwa. Ita kuma bututun shi balan-balan mafitsaran nan yana da iyakar girman fitsarin da zai ɗauka. Misali a ce yaro yana da nauyin kilo 20, a ce kuma kowane mutum yakan yin fitsari, kamar a ce misali idan kilo 20 shi wannan yaron yake, zai akalla mil 20 zuwa mil 60 na awa ɗaya. To kenan idan ya bacci na awa 4 zuwa 6, zai iya tara kusan mil na fitsari, mililita zai iya kusan tara kusan 300. Kaga kenan mafitsaran nan ta cika. In ba mai nauyin bacci ba ne zai iya farkawa ce zai fitsari. Amma mai nauyin bacci ne ko kuma bai daɗe bai yi bacci da wuri ba, yanzu ya kwanta, fitsarin nan kuma ya taru, to zai fa iya yin fitsarin kwanci. Saboda haka a irin wannan akan ɗan yan dabaru, misali sai a tada yaron sai ya fitsari sai ya ci gaba da baccin shi.
To likita, idan yaro yana fama da wannan matsalar, ka ce kar a hantare shi, to ya ya kamata a yi?
To abin na farko shine a je asibiti a tabbatar shin yaron yana da wata cuta ne wadda ta sa shi yake kawo fitsarin nan, sai a ɗau mataki. Idan ba shi da wata cuta, aka bincika kuma ba wani abu ne ya sa shi kamar tsoro ko firgita ko wani cin zarafin shi ake yi ba, duk su ma ya kamata a bincika, saboda in an gane wannan za a iya mai maganin su, shi ma zai kawo sauƙi. Idan duk aka gane babu ɗaya daga cikin wannan matsala ce, ana iya misali a ce to ko da alarm clock ɗin nan wanda daga lokaci zuwa lokaci zai tashe shi kafin mafitsarar da ta cika gaba ɗaya, sai a tashe shi sai ya je fitsari. Misali na ba da ɗan yaron da yake kilo 20, zai iya cikin awa 3 zai iya yin fitsari mai kamar mil 180, 120, sai a tashe shi sai ya fitsari sai ya koma. In aka haka za a iya samun saukin wannan. To amma in hantara ne, to ita kanta hantara fa tana daga cikin dalilan da zai sa ya ƙara yin fitsarin kwancen.
Matsalar fitsarin kwance yana daga cikin cututtukan da ake iya gada, misali idan iyayen yaro sun yi fama da wannan cutar a baya?
To ba lallai yaro ya gada ba, amma wala Allah yanayin zamantakewa yana iya sawa dalilan da ya sa iyayen nashi suka yi, shi ma yaron ya kasance a cikin irin wannan dalilin kuma ya samu wannan matsalar, amma ba lallai gado ba.
Sai dai idan cuta ce, akwai cututtukan da ana iya gadar su, wanda idan shi ma ya gaji cutar ne, amma ba dan ya gaji fitsarin kwancen ba.
Kamar yaro mai fama da wannan matsala ta fitsarin kwance, aka kawo shi asibiti, aka yi gwaji, aka gane cewa lalle mafitsararsa da komai bashi da wata damuwa, bashi da wani yanayi na cuta da yake kawo masa wannan fitsarin. Wani irin shawarwari za a ba ma iyayensa ko da shi kan shi yaron domin ganin an kawar da wannan matsala?
Yanayin shawarwarin ya danganta ga yanayin abin da shi likita ya gano. Akwai lokacin da har magani akan bayar saboda rage fitsarin kwancen nan. Shawarwarin da za a bayar ya danganta ga yanayin abin da likitan ya gano. Wani lokacin ba lallai a faɗa kuma likita gaskiyar yanayin zaman da ake ba, wanda kuma wala Allah abin da ya kawo saboda wannan matsalar ne. Misali, yaron da ake cin zarafin shi ba lallai a faɗa masa ba, amma shi wataƙila likitan idan ya zo wurin duba yaron zai iya ganin alamu na an ci zarafin yaro, kuma sai a ɗau mataki daga nan. Saboda ka shawarar ta danganta ga menene aka gano.
Akwai wata shawara da zaka ba wa masu sauraron mu, ko kuma wani jan hankali, ko kuma jaddada wani abu da ya kamata masu sauraron mu a ce sun ɗau mataki akai domin kawar da wannan matsala ta fitsarin kwance, ko kuma domin a taimaki yaron da yake yi din ma ya daina?
To, taimakon farko da yaron nan yake buƙata shine daga iyaye da yan uwa, kada a tozartar da shi, irin waƙa da ake musu da cin zarafinsu da ake yi a daina. Idan aka daina wannan zai taimaka wa yaron matuka. Shi yaron da yake fitsarin kwance nan ya fi son ya daina fiye da kowa. To amma idan aka ci zarafin shi, to nan kuma yana iya zama dalilan da yasa matsalar za ta iya ta'azzara. Amma in an fahimci haka, insha Allah za a taimaka wa yaron kuma za a daina. Wani lokacin akan samu iyaye kaga sun yi zuciya sun ce ba za su gyara wurin da yaron yake kwance ba. Wannan bai kamata ba. A yi haƙuri, yana daga cikin tarbiyya, yana daga cikin matsalolin da za a samu a rayuwa a tarbiyyar yaron. A yi haƙuri, a taimaka masa, a nuna masa damuwa da halin, amma kada a ci zarafin shi. A bashi taimakon da ya kamata a bashi.
Masu sauraron mu, kuna sauraron shirin Lafiya Uwar Jiki daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Duka duka abin da za mu iya ɗauka kenan a shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin likita da muka kasance tare da shi a cikin shirin, wato
Dr. Lawan Musa Tahir.
Sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Ya Ubangiji sarkin baiwa, roƙon da ni nake kullum sahe ka ba mu lahiya sarki Allah. Amin, amin, suma amin ya Allah. Amin, amin, suma amin ya Allah.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Harwa, ku buɗe kunnuwanku ku jama'a, ga wata sanarwa.
Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5.
Mutanen karkara da birni wannan ku ne ya shafa.
Baya ga haka, ko da yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Matasa a Duniyar Gizo. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.